Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ɗan Acaɓa kashi na farko. Labarin Ɗan Acaɓa labari ne mai cike da soyayya mai sanya nishaɗi ga mai karantawa ko mai sauraro. Wannan labarin Mrs. Sadauki ita ce ta wallafa shi, wanda zai dinga zuwar muku koyaushe a wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Idan kai baƙo ne ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu yayin da muka ɗora. Za mu shiga cikin labarin kai tsaye. Ƙarfe 12 na dare agogon hannunsa ya nuna, wacce tsabar tsufansa ya sa ba ka iya tantance kalarsa. Kwanciyarsa ya gyara yana mai tallafe haɓarsa mai ɗauke da ƙasumfa dusu-dusu. Jajayen idonsa masu cike da sha'awa ya fara lumshewa, sai dai sam baccin ya gagara ɗaukarsa. A sannu ya fara sauke ajiyar zuciya, sa'ilin da yake ɗabi'a mafi muni wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da haramcinta, wato istima'i. Tsawon lokaci yana masduba kansa kafin ya samu nutsuwa mara amfani. Nan take ya ji wata irin nadama ta saukar masa, wacce ita ma ba ta da amfani. Wanka yake sanyi, amma sanyi ya lulluɓe garin, ba zai ba su damar ba. Wannan ya sa sai da asuba ya daure ya yi wankan. Yana fitowa daga banɗaki hannunsa riƙe da bokiti, hasken fitilar Inna ya haske sa. Kamar wani munafiki haka ya saki bokitin ƙasa kafin murya na ɗan rawa ya ce, "Inna, har kin tashi? Yanzu ne ma ake kiran assalatu." Innar bata ce komai ba ta koma ɗaki, shi kuwa Bashir jiki ba ƙwari ya cika buta ya soma alwala kafin ya tafi masjid. Lokacin da ya dawo gida tuni gari ya yi haske, zaune ya tarar da Inna kan sallaya tana jan casbi. Bisa tsohon bencin da ke aje a falon ya zauna. Inna ta dube shi ya yi saurin sakkowa yana mai cewa, "Inna, ina kwana, kin tashi lafiya?" Alhamdulillah, ta amsa masa a taƙaice kafin ta kawar da kai sai ƙara haɗe fuska take. Bashir ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Inna, ki yi haƙuri." Ba tare da ta dube shi ba ta tambaye shi, da aka yi mai fa? Ya so saƙiya ya ce, da kike fushi da ni. Ta girgiza kai kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, "Basiru, duk abin da mutum ya yi Allah na ganinsa, sannan bai haramta wa ɗan adam abu har sai ya kawo masa halaccinsa. Ba zarginka nake ba, amma ka ji tsoron Allah, ka yawaita yin azumi." Bashir ya sunne kai tun da yake bai taɓa jin nauyin Inna in ba yau ba. Duk da a baya tana yawan yi masa jirwaye mai kamar wanka na dangane da ɗabi'arsa wacce kusan kullum sai ya yi wanka kafin sallar asuba. Wani sa'in kuma har wasu sallolin muddin ya kaɗaice shi ɗaya a ɗaki. Ganin bai da niyyar tashi ya sa Inna ta miƙe ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan biyu da ke jere da juna. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayinta, tabbas da a ce Inna na da kuɗi da tuni ta yi masa aure. Bashir Ahmadu shine cikakken sunan shi, matashin yaro ɗan shekara 32 a duniya. Ya kasance baƙiƙirin mai yawan ƙasumba gami da gaggasar ƙirji. Dogo ne mara jiki amma yana da cikar zati. Rashin kuɗi shi ya ɓoye sihirtaccen kyawunsa sai kuma ya ƙara runar masa da fata. Bashir ya kasance mutum mai riƙo da addini, ya haddace Alƙur'ani mai girma. Sai dai duk da wannan Allah ya jarabce shi da damuwar sha'awa wacce ba ta da lokacin taso masa a kowane irin yanayi zuwar masa take, musamman in yana cikin kaɗaici. Tun kafin ya yi wayo mahaifinsa ya rasu, wannan ya sa kulawarsa ta dawo hannun Inna kaɗai, wacce rashin ƙwaƙƙwarar sana'a ya sa ta kasa ci gaba da biya wa Bashir kuɗin makarantar boko. Na Islamiyyar ma a Maiduguri ya yi shi inda ya yi yawon almajirancin wannan kenan. Basiru, Basiru, tashi maza rana ta yi amma sai bacci kake, ko ka yau ɗin ma ba za ka je kasuwa ba. Inna ke faɗa yayin da hannunta ke ɗauke da ƙaramin kofi cike da kunu, sai da ya miƙa kafin ya fita. Gawayi ya samu ya wanke bakinsa kafin ya wanke jiki ya zo ya karɓi kunun ya shanye. Yau kasuwa ce ba ko ka manta? Inna take sake tambaya. Bashir ya girgiza kai ya ce, na sani Inna, yanzu zan tafi. Cikin jin haushi Inna ta ce, shine kuma kake zaune?
Ya dube ta da sauri, karan farko kenan da ta ɗaga murya a kansa. Sai ƙarfe 10 motocin ke zuwa fa inna, yanzu ko na tafi zaman jira ne zan yi. Bashir ya faɗa a shagwaɓe kamar zai yi kuka. Inna ta haɗe rai bata ce komai ba. A dole ya fita ya nufi babbar kasuwa ta Maraɗi. Tafiyar minti 20 ta kawo shi direct inda motocin dankali suke fakin ya nufa, da alamu isowarsu kenan. Da abokan aikinsa ya gaisa kafin su fara jidar buhuhuwan dankali. Suna shiga da su can cikin kasuwa, haka Bashir yake dukawa a ɗora masa ƙaton buhun dankali a baya, yana zufa da fitar da hucin wahala. Tun ƙarfe 10 har 12 na rana ya gota aikin kenan. Bayan sun gama, Alhaji wanda ya kasance ubangidansu ya sallami kowa. Inuwa Bashir ya samu ya zauna, ruwan sanyi ya fara zubawa kansa, ya ji daɗi. Badiya wacce tun ɗazu take kallonsa ta ɗauki robar abinci ta zuba shinkafa da wake kafin ta kai masa. Ya yi murmushi ya karɓa ya ce, wannan na nawa ne? Na ga kamar ya fi na kullum yawa, to ni 300 zan baki yarinya. Yadda yake magana ƙirjinsa na ɗagawa haɗi da buɗewa take kallo kafin ta ce, a'a, yau na kyauta ne, dama ban taɓa yi ma alkhairi ba a matsayinka na yayana. Bashir wanda ya cika baki da lomar farko ya zaro manyan idonsa yana kallon Badiya wacce tuni ta juya ta koma inda take sana'arta. Bayan ya ci ya ƙoshi ya kai mata robarta. Sai da ya yi godiya kafin ya wuce shagon wani abokinsa da ke cikin kasuwa. Ango ka sha ƙamshi, Bashir ya faɗa lokacin da ya isa shagon yana mai zama kan kujerar roba. Lawan ya ɗan haɗe rai ya ce, ba wani ango, har yanzu ka ƙi zuwa cin abincin amarya. Bashir ya murmusa ya ce, har kun gama cin amarcin? Zan je insha Allah. Allah ya sa dai ƙanwata ba ta yi fushi ba. Lawan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ƙanwarka ko raguwa? Bashir ya kece da dariya ya ce, mugu, halan cutar ta kake. Lawan ya yi masa hararar wasa ya ce, yau wajen 2 weeks fa da auren, amma bai wuce sau 5 ba da na kusance ta. Ban da ƙarya abokina, sau 5 fa, ai sai ka yi, ta cika sangarta, da zarar ta ganni ma wani sa'in sai ta fara koke-koke, dole na ƙyale ta. Bashir ya ja tsaki ya ce, ka ji banza, to a hakan ta yaya za ta saba? Ka ce kawai laifinka ne. Billahi azim da ni ne tushe kunnuwa zan yi, na kwashi ganima. Dundu ya kai masa a baya kafin ya ce, auren soyayya muka yi, san ban iya safota kukanta, yanzu dai gaya min ya za a yi, kawai ka bar ganin tausayinta in tana kuka, ka sa ta ta yi mai mafari, ka gurji amarcin kamala, a haka za ta saba, cewar Bashir yana mai jawo asusun da yake ajiyar kuɗinsa. Lawan ya ce, to shi kenan, zan gwada yin haka. Ya ne da kuɗin za ka tafi? Bashir ya gyaɗa kai ya ce, eh, inna ta ce na zura su. Nan suka ci gaba da hira kafin Bashir ɗin ya dawo gida. A tsakar falo inna ta baje kuɗi tana lissafawa yayin da Bashir ke cin ƙanzo wanda inna ta gyara ta saka mai da magi da albasa. Kuɗin jika 210 ne, sai wannan 'yan canjin, cewar inna bayan ta gama lissafi. Sai da ya sha ruwa sannan ya ce, ga kuma jaka 7 nan wacce na samo yau. Inna ta karɓa ta ce, to yanzu ya za a yi, ina son ka kai kuɗin aurenka ne. Wani irin tari ne Bashir ya shiga yi, san bai zaton haka daga inna ba. Me kuma na tarin? To ni dai na riga na gama yanke hukunci. Kaga 100,000 na sadaki, sauran kuma sai a tsara yadda za a yi da su. Inna ta faɗa tana mai kallon Bashir wanda ya yi suman zaune. Inna, tuni ina na ga budurwa, don Allah ki bar wannan zancen don ba yanzu zan yi aure ba. Sai na ɗan tara kuɗi sosai yadda kowa zai yaba. Inna ta girgiza kai ta ce, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To in ban da abinka Basiru, kai da kake talaka, ina ruwanka da wani tara mutane balle su yaba. Sannan maganar budurwa kuma ga Badiya nan 'yar gidan iya mai wake, tun da dama ta jima tana son ka. Bashir ya gyara zama ya ce, haba inna, duka duka Badiya nawa take, bata wuce 19 years ba, da ita ɗin ce za a min aure? Maganar kuma tana sona a ƙauna ce, san babu zancen soyayya. Inna ta kwaɗa masa kofin roba a kai ta ce, in an kai kuɗin auren ka je ka karɓo. Yarinyar da kullum sai ta kawo min abinci kawai don jin ra'ayinka, in ba ma jiya da na bata shawarar kai ya kamata ta bawa ba ni ba. Sake da baki yake kallon inna kafin ya ce, au, dama wake da shinkafar da ta ban yau ba na tsakani da Allah ba ne? To ni dai ba na santa. Yana gama faɗa ya miƙe ya nufi ɗakinsa, inna kuwa ta take masa baya.
Kirawo min kawunka, ina son yin magana da shi, Inna ta faɗa cikin bayar da umarni. Bashir ya kumbura fuska ya ciro Nokia wayarsa daga caji ya yi ɗan danne-danne kafin ya miƙa ma Inna. Ana ɗaga kiran ta bargun, shi kuwa zagayen ɗakin ya fara tunanin rumacen mahaukaciyar da Inna ke shirin yi. Ta yaya ma Badiya za ta iya ɗauke nauyinsa? Yarinyar da a gaban shi aka haife ta, ita ce zai haɗa shimfiɗa da ita? A fili ya ja tsaki kafin ya cire rigarsa ya saka jallabiya. Fitowa ya cika bokiti da ruwa ya shiga ban ɗaki. Ɗan tunanin auren da ya shigo masa a rai tuni ya sa hankalinsa tashi. An ɗauki lokaci sosai kafin ya samu nutsuwa. Sai kuma ya fara wankan tsarki a gaggauce jin Inna na ƙwala masa kira. Sam ruwan bai ishe shi yin na sabulu ba, hakan ya sa ya wanke soson wankan don kar Inna ta zarge shi. Yana fitowa kuwa Inna ta ƙura masa ido don kuwa sun fi minti 30 suna waya da kawu, wanda ya kira ta bayan kuɗin wayar Bashir sun ƙare. Cikin rana ya je ya aje kwandon sabulu yana mai ɗan jinjina shi, nan ruwan soson suka fara tsiyaya. Ya yi fuska don kar ma ya ba da ƙofar zargi. Har kun gama wayar? Ya tambaya yana mai aje bokitin. Eh mun gama, ya ce zuwa jibi zai zo insha Allahu a yi komai a gama. Cewa Inna ta miƙa masa wayarsa. Ya duba ya ce, Inna duk kin cinye min kuɗin wayar mako? Ta taɓa baki ta ce, wa za ka kira da su kai da baka da budurwa? Bai ce komai ba ya shige ɗaki. Bayan kwana biyu kawu Lamunu ya zo, wanda ya kasance ƙanin mahaifin Bashir. Sosai ya yi wa Bashir faɗa kafin ya ƙara da, duk abin da ka ga mahaifiyarka na yi saboda gobanka ne. Basiru ka dube ka da kyau, ka girma tubarakallah. Inda a ƙauye kake da yanzu kana da 'yar budurwa. Duk halin da kake ciki mahaifiyarka na ankare da kai. Kawaici take yi ma a matsayinta na mace. Ba ta iya fitowa fili ta faɗa ma, amma yanzu tunda Allah ya sa ka tara 'yan kuɗi sai a kai ma sadaki. Bashir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kawo ita yarinyar da Inna ke magana, inda fa ka ganta 'yar ƙanƙanuwa da ita, babu wani girman jiki. Kawu ya yi murmushi ya ce, girman mace ai ba daga nan yake ba Bashiru. Ana auren nan wata shekara za mu zo suna. Da sauri Bashir ya sinne kai yana jin kunya. Bayan magariba kawu Laminu ya shiga gidan su Badiya bayan sun gaisa da mahaifinta. Ya shaida masa abin da ke tafi da shi. Baban Badiya ya yi gyaran murya ya ce, to babu damuwa, za ku iya kawo sadakinku, amma kafin nan zan tambayi ita yarinya in ta amince. Kawu Laminu ya ce, to ba matsala, a duk lokacin da kuka shirya za mu kawo kuɗin sadakin insha Allah. Iya mai wake da ke laɓe tana sauraron su da sauri ta ƙarasa shiga ɗakin tana mai cewa, yarinya ta amince tuntuni na yi mata tambayar, kasancewar ɗazu innar Basiru ta zo nan. Duk da baban Badiyar ya ji haushin matarsa hakan bai hana cewa, masha Allah, to kaji dai, ko yanzu kuka shirya za ku iya kawo daidai abin da Allah ya hore. A haka kawu ya dawo gida ya shaida ma Inna yadda suka yi da iyayen Badiya, dattijan arziki. Ai dama bai taɓa yanke sadaki ga duk 'ya'yansa da ya aurar, don haka nake kwaɗayin haɗa zuri'a da shi. Inna ke faɗa tana goge 'yar guntuwar ƙwallarta. Duka kuɗin ta baiwa kawu Laminu, shi kuwa ya cire jaka 100 ya mayar mata da sauran kafin ya ce wannan ne sadaki, su kuma sauran sai a sayi kayan abinci da sabbin kaya. Gidan da za su zauna kuma zan biya masa kuɗin shekara guda. Inna ta ce, na zata a nan za su zauna sai a buɗe ƙofa daga waje. Kawu ya ce a'a ba za a yi haka ba. Gwada dai su zauna wani gun, haka dai suka tsara yadda komai zai kasance. Bashir kawu yana ɗaki yana jin su. Washe gari tamkar da wasa sai gashi an kai kuɗin auren Bashir, wanda zuwa yanzu shi ma ya fara ɗan jin son lamarin. Ita kuwa Badiya tsabar murna har sai da ta taka rawa. An tsayar da biki wata 3 cur lokacin haka. Bashir sam ba haka yake tsara aurensa ba, amma babu yadda ya iya, a zuciyarsa kuma ya ɗauki alkawarin sai ya yi wa Badiya akwati mai taya ko bayan aure ne kamar kowace amarya. Yau ta kasance Laraba, da safe Bashir ya tafi Cantiyar kamar yadda ya saba duk sati sau biyu kawai, bai zuwa ranar Litinin da Juma'a ranakun kasuwar Maraɗi. Da isar shi tuni ya tarar ana ta aikin kwaɓa ƙasa. Kayan jikinsa ya cire ya saka na aiki wanda duk suka ɓaci da siminti.
Kwangirin da ake zuba kwaɓaɓɓen simintin nan shi ma ya fara aikin leburanci tsawon wuni guda babu hutu sai cin abinci da suka tsayayi. Dab da magariba duk suka wanke jikinsu, ogansu ya fara raba musu kuɗi, sai dai duk wanda aka ba sai ya ɓata fuska. Bashir ya juya jaka biyu ɗin kafin ya ce, "Oga, yau kuma tuƙi a maimakon uku?" Ogan ya tamke fuska ya ce, "Eh, yanayin ne ya zo da haka. Yau ai ba ku yi mana wani aiki ba, duk surutu ya yi yawa." Bashir zuciyarsa tuni ta kawo ga wuya ya ce, "Amma oga, sam hakan ba adalci ba ne. Duk kowa ya san leburanci tirike ne ko ina, wasu ma har foke suke bayarwa don gudun shiga haƙi." A hasale ogan ya ce, "Bashir, ni kake gaya ma magana? Tsawon shekaru nawa yanzu ina baku aiki, na taɓa cutar ku ne? Daga yau don na rage wanke shine kake zagi na? To ka tafi daga yau na sallame ka, ba buƙatar aikinka." Dandanan Bashir ya dawo cikin hankalinsa ya shiga baiwa oga haƙuri. Ya furzar da huci kafin ya ɗau hanyar gida. Kallo guda inna ta yi masa ta gane yana cikin baƙin ciki. "Autana lafiya, waye taɓa min kai?" Inna ta faɗa cikin son kwantar masa da hankali. Kawai Bashir ya faɗa jikinta ya fashe da kuka. Me yasa muka kasance talakawa inna? Kullum cikin fafutukan neman kuɗi nake amma har yanzu shiru. Duk kowane gara sai ya rinƙa yi mana wulaƙanci kawai don mu talakawa ne. Yanzu inna saboda Allah an danne min haƙƙina shine ban da damar yin ƙorafi. Bashir yake faɗa yana kuka kamar wata mace. "Waye danne maka haƙƙin?" Inna ta tambaya. Bashir ya kwashe yadda suka yi da ogansu ya shaida mata. Don kyautawa san bai kyauta ba, amma me ya kai ka yin magana tunda ba kai kaɗai ba ne? Bari na je da kaina na yi wa Salihun magana, na san zai mayar da kai. Bashir ya goge hawayensa ya ce, "Gwara ki tafi gaskiya, kin ga ba a aure babu sana'ar yi." Inna ta girgiza kai tana mamakin yadda yanzu magana ɗaya biyu sai Bashir ya saka zancen aurensa. Wanka ya fara yi kafin ya ci daddaɗan girkin jalof ɗin taliyar da Inna ta yi. Bayan ya gama ya nufi gidan su Badiya wacce hirar tasu kullum akan tambayar juna lafiyarsu sai kasuwanci. Ta ɗan sunkuya ta aje ruwan da ke cikin moɗar ƙarfe mai murfi. Bashir kuwa sai kallon ƙasa-ƙasa yake mata, musamman albarkatun ƙirjinta wanda suke cike dam. Kasancewar gidan babu wutar lantarki ya sa Badiya ba ta lura da yanayin Bashir ba. Hirarsu dai kawai suke, ita kuwa so kuwa sai dariya take. Muryarsa tuni ta ɗan fara canzawa. Ya yi ɗan gyaran murya ya ce, "Bad baby, anya ba gida zan je ba?" Ta ɓata fuska ta ce, "Yanzu sabida Allah har ka fara jin bacci, ni kuwa in ina tare da kai san ban jinsa. Ji nake kamar na kwana a nan." Bashir ya zaro ido ya ce, "Ai kuwa yarinya da na saka ki kuka, don ba zan jure ba balle na ƙyale ki." Abinka da mai yawon tallar abincin tasha tuni ta gane me yake nufi. Cikin rairayin murya ta ce, "Ai kuwa da mun sa juna kuka, bar ganin ka ƙato sai ka ga na fi ƙarfinka." Yanayin da ta yi maganar ya ƙara dagula lissafin shi, wani yanayi yake ji. Da sauri Bashir ya miƙe na jin marasa na ƙullewa. Ita kuwa Badiya ta riƙo hannunsa da sauri har ta buge ƙafa da kujera ta ce, "Yayana, don Allah." Ba ta ƙarasa ba ya ɗora bakinsa kan labbanta. Mai sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Musu Sadauki ta wallafa. Domin kasancewa da ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labarin mai cike da soyayya da nishaɗi, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode.